Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 48 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wana zaune tsakar gida ta zuba uban tagumi, tunanin rayuwa kawai take. Duk ta rame ta kojale. Shamsiya ce ta fito daga banɗaki, hannunta riƙe da buta. Cikinta ya tsufa sosai, duk ta kumbura. Sadiya matar kawuna angota ta ce ki dinga tafiya a hankali da gurin nan, kar ki faɗi saboda santsi. Shamsiya ta ɗaga kanta cikin tausayin kanta ta je kusa da uwarta ta zauna da ƙyar. Wata sauƙi ajiyar zuciya ta ce shikenan yanzu kamar yadda na fidda rai da Iro, haka zan haƙura da Mabaruka. An yi neman duniya ba a ganta ba. Shamsiya ce ta ce jiya fa Walidi ya ce miki ya samu labarin gurin wani abokin kasuwancinsa. Wai ya ganta can Port ita da saurayinta. Wata share hawaye tana faɗin Allah ya dawo da ita gida. Ubangiji ka shirye ta ka sa ta gane duniya ba matabbata ba ce. Cikin sanyin murya Shamsiya ta ce amin. Lantana ce ta fito daga ɗakinta ta zauna tana ta magana. Lantana duk ta yi sanyi, kusan kullum tana ɗaki tana jan carbi. Sallar wala ba ta wuce ta, ta koma ga Allah sosai. Domin mutuwar Sallau ta girgiza ta, yanzu ba sa cikin ƙangin rashi. Walidi na tsaye a kansu ba su da yunwa. Kuma daga gidan sarauta ma muna yi musu aike duk wata. Alhamdulillah yau satin su guda a ƙasa mai tsarki. Sauki ya soma zuwa da izinin Ubangiji, duk wannan kumburin da kafafuwan suka yi ya saɓe. Kwanan su biyu da zuwa aka fara mishi amfani da magunguna na Islamic masu ɗauke da ayoyin Allah a ciki. Ya sha kuma a shafa a kafafuwan nashi. Yanzu yana iya motsa su amma baya iya taka su. Ya yi wata ƙiba sosai saboda samun kulawa daga rayuwar shi. Watan Balaraba. Nan sosai suke shan soyayyar su. Da ya ga babu idon Shatima to shikenan zai ne shan kuɗin nan sai ta soyayya da Balaraba. Domin da safiya harami suke tafiya. To da ya ga babu su shikenan zai lanjarewa Balaraba. Haka za ta yi ta kulawa da shi ba ta gajiya. Da wannan damar ya amfani suka more amarcin su. Balaraba ta saki jiki da shi sosai tana ba shi kulawa. Shi kuma haka zai ta zuba mata shagwaba. Ta riga ta gane shi domin da rana sai ya lanjare mata, da daddare kuma ta ga yawar tsaki garau. Kawai takan yi mishi dariya. Suna samun waya sosai daga gurin mama, ta ji daɗi da ta yi jiki ya yi kyau. Balaraba ta sha addu'a a gurinta. Daga wanka ta fito. Kallonta yake yi yana daga zaune, hannu ya mika mata alamar wai ta zo. A hankali ta karasa, mai kwanta je jikin nasa kamar yadda ya buƙata, sai ta zauna gefen gado tana mutse fuska. Kafadar ta ya dan taba a hankali ya ce menene? Lumshe ido ce ta ce ba na jin daɗin jikina, yanzu na fara zargin kaina. Saboda wannan watan ban yi period ba. Hannunsa ya sanya ya kamo hannunta ɗauke da kyakkyawan murmushi ya ce lalle Allah ya amsa min addu'ata da wuri. Ubangiji Allah ya sa ciki ne da ke. Idan haka ne zan yi farin ciki sosai da sosai. Sun koyar da kanta ce tana jin kunyarsa, a hankali ta ce gaskiya ina zargin haka. Don ban taɓa yin haka ba. Lokaci na yi nake yi amma wannan kwana 4 gaskiya da akwai alamun tambaya. Cikin farin ciki ya ce dan Allah zauna yanzu zan sa a auna miki domin in tabbatar. Kallon shi take yi ta ce to me haka na wani gaggawa? Kanne mata ido ya ce ai dole na yi. Waye ba waye ba zai yi murna da kyautar da Allah ya mishi ba. Sakin murmushi kawai ta yi ta ci gaba da shiryawarta da abin da take yi idan shi a kanta. Hajiya Kaltuma ce zaune a falo tana jiran fitowar mijinta. Sai gashi ya fito cikin shirin zaman fada. Ta ce Allah ya taimake ka, ina da magana da kai. A kasaice ya ce ina sauraron ki, zan shiga fada ne. Zama ce tana fuskantar sa sosai ta ce dama tambaya nake so in maka. Ya ce ina sauraron ki. Me yasa da yaranka suka mutu baka nuna damuwarka ba? Ko me yasa baka so a shiga wancan ɗakin na kulle? Asale ya ce yake saurara mun da maganar banza haka. Shiru Kaltuma ta yi ci gaba da cewa idan mala'ikan ɗaukar rai ya zo kan ‘ya'yana sai in hana shi, kan wani dalili zan tashi hankalina? Zaki mutu, zan mutu, za mu je inda suka je. Saboda haka babu dalilin da zai sa in tada hankalina.
Bayan wannan kuma kina maganar wancan ɗakin da ke kwalle, ɗakin sirri na ne. Ko da wasa kar ki kuskura ki kai kanki gurin, zan iya sakin ki akan hakan. Katima ta saki baki tana kallon shi cike da mamaki. Fita ya barta da tunani. Mabaruka ce da saurinta a cikin mota za su dawo gida. Duk suna cikin maye. Alhaji Ashiru sai fafara gudu yake ba tare da bin ka'idar tuƙi ba. Wata katuwar mota ce ta bige suka gangara cikin daji. Ihu Mabaruka take kurmawa tana ƙoƙarin fitowa. Ta faɗo ƙasa motar ta bi ta kan kafafuwanta ta cilla ta can gefe. Motar ce ta ci gaba da katantanwa a gurin. Ta yi raga-raga, Alhaji Saminu kanshi ya fashe. Take ya amsa kiran Ubangiji, ita kuma Mabaruka a take ta suma a gurin. Hajiya Katima na zaune a inda take tun bayan fitar mijin nata. Take tunani kan yadda za ta yaudare shi har ta samu nasarar shiga ɗakin sirrin shi. Murmushi ce lokacin da ta tuno abin da za ta yi masa. Gyaɗa kai ta yi a fili ta ce, insha Allah sai asirinka ya tono. Matuƙar ba abin kirki kake shukawa ba. ‘Yan agaji ne suka ka ɗauki wurinta ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗauki Mabaruka aka kai ta asibiti. Shi kuma Alhaji Saminu cikin motar suka duba suka ga katinsa na shaidar garin da yake. Dan suka saka kawar shi a mota domin kai shi ga dangin shi. Sai ƙarfe 6 su Shadi suka dawo gidan. Dan mai girma gwamna ya koma lokacin da ya kwana 3. Nan suka yi sallar magariba suka zauna suna cin abinci. Suna cin abinci suna hira. Shatima ne ya fito da magunguna ya mika mishi. Bata fuska ya ki karɓa. Balaraba na kallon ta kalli Shatima a hankali ta ce, ka bari zan bashi in anjima har na shafawar ma. Shahid ya ce hakan yayi, ke ka idan kika bayi sai ya fi karɓa. Mu kan kullum sai ya ba mu wahala. Murmushi ce kawai, gyaran murya ya ce, na fa gaji da zaman gidan nan. Dole gobe ni ma na fita in kusanta kaina ga Allah. Na haka sai ku shirya fita da ni. Shahid ne ya ce Allah ya kai mu goben, muna fatan a sanya mu cikin addu'a. Ya ce jikina na wani, insha Allah da kafafuwa na zan koma gida. Shatima ya ce idan Allah ya yarda kuwa haka muke so. Nan suka ci gaba da hira suna kallo sai ƙarfe 10:30 sannan suka yi sallama. Kowa shige makwancinsa. Balaraba ce ta tura shi bedroom ta rako mishi kayan bacci, ta taimaka mishi ya sa. Sannan suka yi kwanciyar su cikin so da ƙaunar juna. To bayan likitoci sun gama duba sun gama binciken sa akan Mabaruka, nan suka yanke shawarar yanke mata kafafuwa don babu wani sauran dabara da ta rage. Kafafun Mabaruka duk sun karye karaya mafi muni, wanda ko dori aka yi ba za su ƙara amfani ba. Mabaruka tana ji tana gani aka yanke mata kafafuwa. Lokacin ta fita daga cikin hayyacinta saboda azaba, fatan mutuwar ta kawai take yi. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1 saura na rana Waziri ya shigo cikin gidan. Cikin sauri ya buɗe ɗakin sirrin shi ya shiga tare da kullewa. Hajiya Katima na zaune a falo tana kallon shi. Ya shiga cikin ɗakin ya fi minti 10 a ciki sai gashi ya fito da sauri ya ja ƙofar tare da murza mata mukulli. Ya cire ya fita ba tare da ya kalli inda take ba. Kamar wacce aka ba umarni ta miƙe zumbur ƙofar ɗakin ta je tana murzawa, abin mamaki ƙofar sai ta buɗe. Bata tsaya tunanin komai ba ta afka cikin ɗakin. Abin da ta gani yayi matuƙar gigita mata tunani. Nan take sai kanta ya fara juyawa ta zube a gurin asumi. Tsab ya shirya cikin wani Pakistan irin na maza sun yi mishi kyau sosai, kan shi sanye da hula irin ta Larabawa. Tsab idan ya shiga cikin su zai saje. Turare ta ɗauko tana fesa mishi, ya riƙe hannunta yana murmushi. Ta ce ka bari in fesa maka fa. Kar mu makara, Shatima yana jiran mu. Cewa yake ce duk kika gajiyar da ni, jikina duk ciwo yake. Hararar shi ta kaɗan ta ce kana dai neman magana ko? Murmushi ya tare da lakuce mata hanci ya ce gaskiya ne ai. Wulciya ɗin ta kama tana ƙoƙarin tura shi domin ta fita da shi falo. Ya ce bari ki gani da izinin Allah yanzu zan ta kafafuwana. Balaraba ce ta matsa gefe tana kallon ikon Allah. Ya yunkura bakin shi ɗauke da addu'a sai gashi tsaye da kafafuwansa. Cikin matuƙar farin ciki ta furta alhamdulillah ala kulli halin. Shi ma cikin farin ciki ya ce Allah ne abun godiya. Kokarin fita take yi ya riƙe hannunta da sauri yana faɗin ina zaki je? Ke ce yar jagora ta fa. Cike da farin ciki ta ce wallahi duk na rasa ya zan yi saboda farin ciki. Hakika Ubangiji maji roƙon bawansa. Ya ce haka ne, matuƙar bawa zai mika lamarin shiga Allah To babu shakka dukkanin matsalarsa ta ƙare. Rungume shi ta sosai tana sauke ajiyar zuciya. Cire ta yi daga jikin shi yana ɗan murmushi ya ce, in ke karya mun ƙafafuwan fa, masallaci ba zan samu in je. Ki bari wannan farin cikin naki sai mun dawo daga masallaci tukunna kya nuna min shi sosai. Sun koyar da kanta ta yi, a haka suka fita. Su Shaidu suna zaune suna jiran fitowarsa, kawai suka gan shi ya fito da kafafuwan shi. Tare suka miƙe tsaye cikin mamaki. Shatima ya ce, alhamdulillahi, yaushe ka miƙe ka fara tafiya? Suka faɗa a tare. Balaraba ta ce, yanzu ne kamar da wasa wallahi ya miƙe. Shaidu ya zube gurin yana sujjadar godiya ga Allah. Shi ko Shatima waya ya fito da ita zai kira mutan gida. Ya ce, ka bari tukunna mu je mu da ko me sai ya biyo baya. In ka kira mutane yanzu za su hana mu ibada. Shaidu ya ce, haka ne, bari mu je mu da kawai. Tare suka fita da Balaraba tana sanye da dogon hijabin ta fari tas. Mijinta yana riƙe da hannunta suka fara tafiya. Daga gidan da suke ba shi da nisa da harami, da kafa suka tafi. Bayan an yi da sallah jama'a suka zauna masallaci suna da tare da karatun Alkur'ani mai girma. Waziri Zayyanu kuwa yana fita fadawansa suka rufa mishi baya tare da kare shi da lema saboda rana, sai baza babbar riga suke yi. Kamar daga sama ya ji wani irin ihu a kunnensa. Zabura yana kalle-kalle. Wani ihun ya ji wanda ya fi na ɗazu, can ya ji gurnanin Makasudi sama-sama. Ya ji muryar shi yana faɗin, aiki ya lalace, ka janyo min, ka janyo wa kanka. Shi kaɗai yake jin wannan ihu, ya tsaya yana dira-dira. Wani bafada ya ce, gyara kintsi dai, Allah ya ja zamaninka, ko ka yi mantuwa ne? Waziri ya girgiza masa kai a matuƙar tsorace yake. Tuni jikinsa ya fara tsiyaye da gumi, ya juya zai koma gida. Kafafuwansa suka sarƙe suka lauye, suka kwalmaɗe ba tare da ɓata lokaci ba ya zube a gurin. Nuna kafafuwansa suka yi haka hannuwansa suka yi. Bakinsa ya karkace, idonsa ya wurƙile. Halittun jikinsa ne suka sauya ga baki ɗaya. Fadawansa ne suka sa salati tare da ɗaukar sa domin shiga da shi cikin gidan. Ko da suka shiga cikin gidan nan suka tarar da wani tashin hankalin, domin sauran 'ya'yan ne sai kan mahaifiyar suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Tashin hankalin da iyalan Waziri suka shiga ba a faɗarsa, ganin yadda halittun ubansu ya sauya ya munana ya jirkita sai ka ce ba mutum ba. Tuni wasu suka fara kuka, musamman mata. Da kira ka samu Katima ta da hayyacinta, ta kalli mijinta da ya koma kamar tsumma. Lokaci guda Ubangiji ya ta gayyara shi. Ta ce, alhamdulillah, na gode maka da Allah ya mayar da kai haka. Hakika mutuwarka ita ta fi amfani da rayuwarka. Ka cuce ni, ka cuci yayanka saboda son zuciya irin taka. Ka kashe rai wanda ba mu san adadi ba. Hakika na yi nadamar aurenka. Bana fatan ko a lahira Ubangiji ya haɗa fuskokinmu. Tana gama faɗar maganar ta ta fashe da kuka mai cin rai. Nan fadawan da suka kawo shi suka dinga sulalewa suna barin wajen. Shamsiya ce cikin kuryar ɗakin ta tunda ta tayi da safe take jin ciwon ciki. Ta yi shiru bata faɗa ba sai da ta ga wani abu mai kama da jini yana zuba. Shine fa ta kira mahaifiyarta ta fara faɗa mata. Uwa ta kira Lantana hankali a tashe. Ta san haihuwa ce, nan suka fara bata taimako. Ganin yadda take yunkuri da alamun haihuwar a kusa take. Cikin hukuncin Allah Shamsiya ta haihu lafiya. Inda ta haifi ɗanta namiji, yaro lafiyayye da shi mai kama da ubansa sak. Kuka sosai take, uwa na taya ta. Wai yau ita ce za ta goya ɗan shege a cikin rayuwarta. Rayuwa kenan. Haka Lantana ta dafa ruwan zafi ta yi wa jariri wanka. Ta shirya shi cikin kaya, ta goya shi tana daure zuciyarta ita ma. Amma ita ma jin zuciyarta take yi kamar za ta fashe saboda tsananin baƙin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.